Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka na Rasulu Update, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan zazzafan update, inda za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya sunan Netanyahu a matsayin ɗan ta'addan duniya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wajen da muke ta fatan a zo kenan, Allah ya sa muka zo. Wato wannan matakin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta zartar ya nuna cewar lalle lalle za a hukunta shi bisa jagorantar wannan yaƙi da aka yi wanda ya ɗauki tsawon lokaci. Ba kuma wasu ba ne suka jagoranci wannan yaƙin illa Amerika da mai biye mata Isra'ila kenan. Alhamdulillah. Sai kuma cikin update na gaba, yanda za ku ji cewar akwai wani zazzafan hari da ƙasar Iran ta sake kai ma ƙasar Kuwait da kuma Bahrain. Wannan harin da Iran ta kai ya ƙara janyo cece-kuce a duniya baki ɗaya, inda ake ganin kamar Iran ta zafafa akan wannan zazzafan harin da ta kai. To amma abin da wasu ba sa ganewa shine dama tun da jimawa Iran ta ba da gargaɗi cewar kada wata ƙasa ta kuskura ta ba da sararin samaniyanta ga Amurka domin a farmake su. Muddin ƙasa ta yadda ta yi wannan kuskuren, to fa su san cewar za su ɗauki mummunan mataki a kansu. Kun ga kenan wannan shi ake ce ma gargaɗi, amma su kuma sai suka yi kunnen uwar shegu da ƙasar Iran akan wannan gargaɗin kenan, inda suka ba wa Amurka dama ta farmaki ƙasar Iran ɗin. Shi yasa Iran ɗin ta yanke hukuncin farmakar ƙasar da ta bata dama, wato su waɗannan ƙasa Bahrain da kuma Kuwait. Kada ku manta 'yan uwa, ku ci gaba da mana subscribe da like domin ci gaba da kawo muku zafafan update. Baya da haka, za ku ƙara jin yadda Donald Trump ya ƙara haukacewa akan irin ta'adin da Iran take masa bisa ga sansanin yaƙoƙinsa na sojojinsu. Mu wannan abin farin ciki ne gare mu, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ba ma musulmai nasara a duk inda suke, ya ƙara ɗaukaka musulunci akan kafirci, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ai sauraro lafiya.
Majalisar Ɗinkin Duniya, Benjamin Netanyahu ya tabbata cikakken ɗan ta'adda. Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin sa ƙasar Isra'ila daga cikin black list. Daga cikin black list. Tana shirin keɓance ƙasar Isra'ila daga cikin mummunar ƙasa mai haddasa yaƙi, mai haddasa kisan ƙare dangi ba gaira ba dalili, marasa son zaman lafiya. Amma babban abin mamaki shine ƙasar Yahudun fa yau ta aike da wasiƙa Majalisar Ɗinkin Duniya cewa sun fita daga cikin ma tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya gabaki ɗaya, sun ma baranta kansu da su, ba ruwansu da su gabaki ɗaya. Jama'a, in ba ɗaurin gindi irin na Amerika ba, ta ya ƙasar Isra'ila, mutum ƙasa mai ɗauke da mutum miliyan 9 kacal, miliyan 9 kacal, a ce suna da wannan zarran a duniya gabaki ɗaya? In ba ɗaurin gindin azzalumai ba, marasa son gaskiya, marasa son zaman lafiya. Wai wa'innan mutanen wai su ne sai sun ga dama wai ƙasar ka ta mallaki makamin da suke ganin ya cancanta ka mallaka. Hai jama'a, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan jarabtan da gaggawa. Mu dai al'ummar musulmi, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan jarabtan da gaggawa.
A yau ƙasar Iran ta ƙaddamar da munanan hare-hare a babbar tashar jirgin sama ta duniya da ke ƙasar Kuwait, wato Kuwait International Airport, inda Iran ta yi amfani da missile da drones wurin bambame wannan airport ɗin. Kuma kamar yadda kuke gani, ta yi affected ɗinta sosai, ta dagargaza wani ɓangare na cikin airport ɗin. Ɓangaren da ta dagargaza shine wurin tasa da kuma wurin ajiye fasinjoji, wanda wannan hari ya rutsa da wani ɗan Indiya guda har ya kai ga rasa rayuwarsa. Sannan ba iya ƙasar Kuwait ne ƙasar Iran ta ƙaddamar da hare-haren ta ɗazu da safe ba, ta kai hare-hare a Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, UAE da Jordan. Amma sai dai wannan harin da aka kai a International Airport da ke ƙasar Kuwait shine ya ja hankalin duniya, duba da irin ɓannar da hare-haren ta yi. Ƙasar Iran ta kai hari a military base ɗin ƙasar America da dama da duk wani wuri inda ta san za a iya ajiye sojojin ƙasar America a yankin Gulf baki ɗai. So ta kai hari a Kuwait, Bahrain, Jordan, Qatar, UAE da Saudi Arabia. Sai dai waɗanda abun ya fi affecting su ne Kuwait da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda ƙasar Iran ta kai wannan farmaki ne a matsayin ramuwar gayya akan harin da sojojin ƙasar America suka kai a Qeshm Island, wannan da take kusa ga mashigin Hormuz, wanda dama ƙasar Iran ta ce za ta rama. Kwanaki ta kai wani hari a Military base ɗin ƙasar America da ke ƙasar Kuwait, inda ake ganin cewa harin ya yi mummunar ɓarna, inda ƙasar Iran ta ce a daina ganin cewa wai wannan kamar wani abu ne. Abun da zai biyo bayan wannan harin ya fi wannan harin da ta kai na fara da sunan ramo gayya. To gashi yau ta cika alƙawalinta, tabbas ta nuna cewa wannan harin ya lunka wancan, domin wancan harin a iya military base kwara guda ne da ke ƙasar Kuwait, amma kuma yanzu ta kai hari a airport airport daban-daban na ƙasashe daban-daban. Ta kai hari a military base ɗin ƙasar America a ƙasashe daban-daban a cikin ƙasa shida da ke yankin Gulf. Ta kai hari duk wani wuri inda ta san za a yi ɓoye sojojin ƙasar America. Dama alƙawalinta ne. A halin yanzu Prime Ministan haramtacciyar ƙasar Yahudu, wato Benjamin Netanyahu, yana cikin matuƙar baƙin ciki da ɓacin rai biyo bayan kalaman da Donald Trump ya faɗa masa a wayar tarho da ta gabata tsakaninsu, wanda rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi amfani da kalamai masu nauyi, ya yi masa tsawa, ya kira sa da mahaukaci wanda bai san abin da yake yi ba. Shugaban ƙasar Amerika ya ce ma Benjamin Netanyahu in ba dan shi ba da yanzu yana gidan yari, a duk lokacin da aka yi yunkurin kama shi, shi yake cetonsa, amma saboda bai da hankali shi yasa yake yin abubuwan da yake yi yanzu. Waɗannan su ne kalaman da aka bayyana, aka ce shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya kira Benjamin Netanyahu da su, ya kira shi da mahaukaci, ya yi masa tsawa da ma sauran kalaman da ba a bayyana ba. Hakan ya biyo bayan da shi Donald Trump ɗin yake ƙoƙarin kawo sulhu tsakanin haramtacciyar ƙasar Yahudu da kuma Hezbollah na Lebanon, biyo bayan da ƙasar Iran ta saka bakinta cewa idan Isra'ila bata daina kai hare-hare a Lebanon ba, to za ta dakatar da tattaunawa tsakaninta da ƙasar Amerika, sannan Iran za ta ƙaddamar da munanan hare-hare a kan ƙasar Isra'ila wanda za ta yi destroying arewacin ƙasar Isra'ila baki ɗai, sannan za ta farmaki wasu daga cikin jami'an tsaro na ƙasar Amerika da suke yankin Middle East. To Donald Trump ya tsorata da waɗannan kalamai na Iran, shi yasa yake ya kira Benjamin Netanyahu ya ce a dakatar da wannan shirye-shirye, kuma ya ce ya yi waya da wasu wakilai na ƙungiyar Hezbollah, za a zanna a sasanta. To biyo bayan haka ne ƙasar Isra'ila bata daina kai hare-hare a Beirut ba. Shine fa Donald Trump ya kira Benjamin Netanyahu, ya kira shi da mahaukaci, wawa, marasa godiya Allah, da kalamai masu zafi, sannan ya ce idan ba dan shi ba da yanzu Benjamin Netanyahu yana gidan yari, wanda kuma gaskiya ne, da yanzu yana gidan yari. Su amma al'umma, me kuke hasashe a wannan baraka da ta fara barkewa? Kuna ganin cewa wannan wata nasara ce da aka samu duba da barakar ta shiga tsakaninsu, ko kuna ganin cewa kawai wasan kwaikwayo suke yi wa duniya?
Anya kuwa Iran za ta yarda da wannan batun akan nukiliya? Ƙarya ne wallahi. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ce Iran ta amince akan ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. A inda Trump ya ƙara da cewa jagoran ƙoli, wato Mujtaba Khamenei, yana da hannu kai tsaye a tattaunawar da aka yi tsakanin Amerika da Iran, kuma shine ke bayar da amincewa kan muhimman batutuwan da ake tattaunawa. Inda Trump ya ƙara da cewa akwai yiwuwar ya gana da Mujtaba Khamenei a nan gaba, yayin da ake ci gaba da tattaunawar diplomasiya a tsakanin ɓangarorin biyu. Wannan batun fa da na kawo muku daga fadar White House ya fito, a inda har yanzu gwamnatin Iran bata ce komai ba kuma bata fitar da wannan sanarwar daga ɓangaren ta ba.
A iya cewa ana maganin ƙaba kai na ƙara kumbura. Ganin yadda ake ci gaba da kai hare-hare a wannan yaƙin da ake gwabza tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka. Ƙasar Iran a daren jiya ta yi lugudan wuta a sansanin sojin Amurka da ke Kuwait. Wato jama'a, wannan yaƙin yau ayi ba ayi ba ayi ba ayi ba. A dunkule dai, idan ka kalli yadda strategy din yaƙin yake tafiya, za ka ga cewar kwata-kwata har yanzu ƙasar Iran ko gegau ko gegau bata tsorata da wata ƙasa Amurka ba. Hasali ma ita ba ita ce take bin diddigi ko kuma take bi sau da kafa cewar a zauna a kulle yarjejeniyar tsagaita wuta ko kuma a kawo ƙarshen yaƙin ba. A'a, su irin abin da muka fahimce su shine ko su ko Amurka, saboda abin da suka ɗau ƙasar Amurka ƙasa ce wacce idan ka zauna ka kulla amana da ita, ka yi yarjejeniya, an muku sulhu, ƙasa ce wacce za ta zo ta karya wannan yarjejeniya, ta ci amana ka, ta ƙara kai maka hari haka kawai ba gaira ba dalili. Jama'a, kada ku manta cewar lokacin da za a fara yaƙin nan, akalla ba ƙasar ba, wata da watanni ƙasar Iran ta yi tana jan kunnen Amurka da Isra'ila Kar su kai mata hari. Idan suka kai mata hari, ba za ta ƙyale ba. Hasali Amurka ta ce za ta yaƙi ne na kwana 4, ta zo ta ce na sati 2. Ƙasar Iran ta fito ta ce ba fa Amurka ce take da hurumi na kawo ƙarshen yaƙi ba, ta dai fara. Ita ba za ta fara tsokana ba, amma tunda ta fara, to ita ba ita ta sa a kawo ƙarshen yaƙi ba. Don haka yanzu haka mashigar Hormuz ta ci gaba da zama a rufe. Kuma abin da zai ba ku mamaki shine ita ƙasar Iran a yanzu ta faɗa ta ce ita ba ma mallakan makamin nukiliya ne a gabanta ba yanzu, mallakar ci gaba da kurmushe da riƙe mashigar Hormuz ya fi mata nukiliya muhimmanci. Kuma na san jama'a za ku yarda da ni cewar wannan gabar da Iran ta riƙe tabbas za ta mata amfani, saboda ba dan komai ba, gashi nan mashigar Hormuz ɗin ta riƙe, gashi nan ta addabi duniya, sashen da in ka harba nukiliyan ma ba za a san an harba ba, kowa ya shafe shi. Abin da muke gani a wannan yaƙi shine wannan sabbin hare-hare da ake kaiwa. Kuma a ƙasar Amurka, har labarin da muke samu ma, an samu saɓani sosai akan shi Netanyahu da shi mai gidansa Donald Trump. Har yana ganin cewar zai ma iya sakin maciji a ciyawa ya rabu da shi, Iran ta karasa murƙushe shi. Wani daga cikin jagororin Iran din ma suna ganin cewar ya kamata su yi wa Amurka tawaye, lokaci yayi da za su daina mata biyayya. Wanda duk wannan yana nuna cewar nasara ce da Iran ta samu. Wannan kafin a fara yaƙin, idan da sun san wanda za a zo wannan gaba, ba za su fara ba, kwata-kwata ba za su fara ba. Kuma raɗe-raɗi ya yi nisa cewar ana ta raɗe cewar har yanzu ba a ga Ayatollah Khamenei a Mujtaba kai ɗansa wanda aka yi naɗa ya gaje shi, har yanzu ba a gan shi ba, a ji duriyarsa ba. Amma dai rahotanni masu ƙarfi sun nuna cewar yana nan a raye, kuma yana faɗa a ji, yana ci gaba da gudanar da mulkin da shi ake yin duk wannan abin da ake yi a ƙasar Iran. Muna addu'a Ubangiji Allah ka ƙara ba Iran nasara, Allah ka karya duk wani kafiri da kafircinsa, Allah ka karya duk wani maƙiyin da maƙiyin zaman lafiyar duniya, Allah ka karya shi. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Foreign Minister na ƙasar Iran, Said Abbas Araghchi, ya ce harin da ƙasar Isra'ila ta kai a Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon, zai iya zama sanadiyar da za su dawo yaƙi gadan-gadan. Kamar yadda ya bayyana, ya ce Tehran ba za ta taɓa yin shiru a kan abubuwan da Isra'ila take yi a Beirut ba, sannan kuma duk wani hari wanda ƙasar Isra'ila ta sake kaiwa a Beirut, babban birnin Lebanon, kai tsaye za su dawo yaƙi gadan-gadan, wanda kowa ya ga abun da ƙasar Iran ta yi yau ɗin nan ne, ta bi ƙasashen yankin Gulf baki ɗai, kowace ta kai mata hari, ta fatattaki sansanin sojojin ƙasar Amerika, sannan da wasu airport wanda take zargin cewa akwai sojojin Amerika a wannan airport ɗin, kamar airport ɗin Kuwait da kuma na Bahrain. Sannan a gefe guda, Benjamin Netanyahu, wato Prime Minister haramtacciyar ƙasar Yahudu, ya ce a halin yanzu wuƙa da nama suna hannun shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, shine zai yanke shawarar dawowa yaƙi daga gadan-gadan da ƙasar Iran. Benjamin Netanyahu ya ƙara da cewa su a yanzu a shirye suke, duk hukuncin da Donald Trump ya yanke, kawai su sun shirya dawowa yaƙi. Sojojin Amerika da na Isra'ila suna nan shirye suna jiran kuta kwana, umarnin Donald Trump kawai ake jira domin a sake komawa yaƙi da ƙasar Iran gadan-gadan. Amma ku, wani shawara kuke ba wa ƙasar Isra'ila wanda ana yi mata hannunka mai sanda, wanda ku duba fa sanadiyyar barazanar da Iran ta yi na bambame arewacin Isra'ila, ba wai ta ce ta kai hari ba, a'a, arewacin ƙasa ta ce za ta bambamewa in ba a daina kai hari abun nan Beirut ba. Ta ce duk mazauna yankin arewacin abun nan ne a ƙasar Isra'ila waɗanda suke da maƙotaka da kudancin Lebanon su tashi su kwashe kayansu su bar wurin, in ba haka nan ba za ta tashe su da su da yankin baki ɗai. Ba magana ne na akai hari wata masana'anta ko kamfani ba, ko wurin sojoji ko ofishin jami'an tsaro, a'a, yankin za ta tada baki ɗaya, shine barazanar da ta yi. Hakan ne yasa Donald Trump ya fito yana ƙoƙarin neman sulhu tsakanin Hezbollah da kuma ƙasar Isra'ila. To yanzu kuma ƙasar Isra'ila ta ce tana jiran Donald Trump ya ba da umarni a sake komawa yaƙi. Wane shawara kuke ba ta duba da barazanar da Iran ta yi? Kuma kowa ya san da yawa alƙawulan da Iran take yi tana cikawa, ba kamar ƙasar Amerika da Isra'ila ba.
Na san mutane da yawa suna da labari game da hare-haren da Iran ta kai a Bahrain da kuma Kuwait. Wato ba sabon labari ba ne, right? Sun kai hari a Kuwait yayin da suka kai har da airport in Kuwait, Iran kenan, kuma martani ne game da harin da Amurka ta musu a baya na Qeshm Island ɗin nan.
Wanda Iran dama ta yi kirarin za ta mai da martani, amma kuma kowa ya san martanin ya ɗau tsawon lokaci ba a yi ba. Amma ba wai dama sun fasa ba ne, suna sani. Amma dalilin da yasa suka kawo wannan harin a daidai wannan gaban saboda abu biyu ne. Na farko, dama suna da yaƙinin za su rama, kuma suna neman perfect time da ya kamata su rama. So sai zo daidai lokacin da Isra'ila take kai hari a Bahrain, suka yi warning, suka kashe duk wani communications da Amurka da tattaunawa sulhu. So domin su nuna ma Amurka da gaske suke yi, sai suka ji wannan perfect lokaci ne da ya kamata mu yi wannan ramakon. Hakan ya ringing ma Amurka cewa ta fahimci cewa fa duk abin da take so, duk abin da take ji da shi a yanzu za ta iya samu, ka gane? So haka zai tabbatar ma, saboda jiya na san mutane da yawa daga cikin ku sun ga yadda aka wallafo waya, kiran waya tsakanin Donald Trump da Netanyahu, yayin da har ya kai da sun samu matsala, sun yi fada, har ya zazzage shi, ya ke gaya masa cewa ba dan shi ba da an tura Netanyahu prison, wanda ni ban gamsu ba. Gani nake kamar wani salo ne na munafurci da haɗin baki, saboda ni duk wani abu da ya shafi Donald Trump ni ban yarda da shi ba. So kaga wannan harin zai tabbatar ma Donald Trump da Netanyahu cewa fa wayannan fa a shirye suke a koma wannan yaƙin, ka gane? So tabbas Lebanon jan layi ne. Sannan kuma wannan Bahrain da Kuwait, da wani zai ce, to me yasa Bahrain da Kuwait? Ita Bahrain da ita da Dubai su suka signing Abraham Accord. Su ne ƙasashe biyu a Middle East da suka yadda sun amince da Isra'ila a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Sun yadda Isra'ila ta yi mamaya a Palestine, ta ƙwace Al-Aqsa da komai, su sun yadda. Bahrain tana ciki, kuma ƙaramar ƙasa ce. Abin da zai bata maka rai, sojojin ƙasan da police da komai komai kaɗa ba su fi 10,000 ba, amma suke wannan jahilci, ka gane? Sannan ita Kuwait ita take tattare da military base ɗin Amurka mafi girma a yankin Middle East. So idan duk wasu jirage da wasu sojojin Amurka sukan zauna a cikin Kuwait, su ma'aikatan Kuwait suke servicing jiragen Amurka da wasu abubuwa makamantan haka. So idan akwai wani perfect wa'anda ya kamata mu yi martani a kansu, dama Bahrain da Kuwait ne, in ba Dubai ba, saboda Dubai ma ita ta ma kowa jahilcewa. So ni na ji daɗin abin, shine gaskiyar magana, ya mun daɗi, kuma ni zan so ma da harin ya fi haka zafi wallahi. So ba wai mutane da yawa na ga suna wallafowa wai an dawo yaƙi, an yi kaza. No, martani ne. In Amurka tana ganin kuma bata haƙura ba, shikenan, sai a ci gaba. Kuma dole yanzu sun janye dakarunsu daga Lebanon, an tsaya za mu ga shin wani munafurci suke share, suke ƙara kitsawa, ko kuma ta ci gaba da tattaunawa sulhu, duk da cewa yanzu Iran ta ce bara ma ta tattauna sulhu ba, ta janye tattaunawa. Amma za mu ci gaba da bibiya mu ga me abin da zai faru next. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Amurka bata gaji da yin amai tana lashewa ba. Sannan kuma yanzu haka Amurka ta yi ƙarya, sannan ta dawo ta ƙaryata kanta da kanta. Sannan kuma duk a cikin rahoton zan gaya muku lokacin da za a yi jana'izar Sheikh Ayatullahi Ali Khamenei. Kamar yadda kuka sani, ba a yi jana'izar shi ba. Mu kafta a cikin wannan rahoto. A kwanakin baya mun samu rahoton cewa shugaban ƙasar Amurka ta hanyar hukumar leƙen asiri ta ƙasar Amurka sun shaida ma duniya cewa fa akwai yiwuwar sun kashe Mujtaba Khomeini, wato jagoran addinin Musulunci ta Iran. Daga baya da yake jawabi a zauren majalisar dokokin ƙasar Amurka, wato sakataren harkokin cikin gidan Amurka Marco Rubio ya ƙara tabbatar da duniya cewa fa sun gano cewa Mujtaba Khomeini yana nan raye, sannan kuma yana ƙara nuna bajinta da zaƙewa da gogewa da ƙara shiga cikin harkokin gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran dumu-dumu. Wato nasarorin da ake samu suna da alaƙa da wato Mujtaba Khomeini, wato jagoran addinin Musulunci ta Iran na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan dai yana zama tuntuɓen harshe ne ko kuskure ko kuma ƙarya ce suka yi a baya na cewa sun samu nasarar hallaka wato jagora addinin Musulunci Iran Mujtaba Khomeini a wasu hare-hare da suka kai a wata rana a babban birnin Tehran, wanda suka ce tun da har bai hito ya bayyana a gaban 'yan jarida ko wani bidiyo ko kuma wasu hotuna na wasu taruka da ya halatta ba tun wancan lokaci zuwa yanzu, to suna ɗauka tamkar sun hallaka shi, wato sun kashe shi baya duniya. To amma dai tasirin shi ya cika bayyana, sannan kuma da fikira ta mahaifin shi wanda ake amfani da tun tsawon lokaci domin yin nasara a hare-hare da kai wasu hare-haren da wato ake cewa wannan hari to sai dai in jinin Ayatullahi Ali Khamenei shi kadai ne zai iya kitsa wannan hare-hare da ake kaiwa a samu nasara. Daga ƙarshe dai Marco Rubio ya tabbatar ma majalisar dokokin Amurka cewa akwai aiki gaban su, domin kuwa jagoran addinin Musuluncin Iran Mustapha Khomeini yana nan raye. A ɓangare guda kuma zan sanar da ku cewa a halin yanzu an sa lokacin da za a gudanar da jana'iza ko kuma a ce rufe gawar wato Shahid Said Ayatullahi Ali Khamenei, wanda za a yi tsawon kwana 3. Sannan kuma wannan biki za a bayyana shi ga duniya domin a tabbatar da cewa Ayatullahi Ali Khamenei ya mutu. Amma sai dai hukumomi a Tehran ba su tabbatar da lokacin da za a sa ba, wace rana ce za a sa ba, a wani yanayi za a sa ba. Sai dai muna tabbatar muku da cewa wannan biki kowane lokaci daga yanzu za a iya sa ranar da za a kaddamar da shi, sannan kuma a yi shi domin duniya ta shaida. Da yawa mutane suna amfani da cewa tunda har ba a rufe Ayatullahi Ali Khamenei ba, to bai mutu ba, an ɓoye shi ne yana nan raye. Amma dai babu wata hujja da take tabbatar da cewa Ayatullahi Ali Khamenei yana raye. Duk wasu hujjoji da muke da su gamsassu sun tabbatar mana cewa Ayatullahi Ali Khamenei Ya yi shahada, sannan kuma ya koma ga mahaliccin shi. Ina amfani da wannan dama in yi addu'a ga duka mamatan da suka mutu a yayin wannan gwagwarmaya, yayin jaddada addinin Allah, a yayin turnuƙuƙu tsakanin kafirci da shirka da makiya addinin Musulunci. Ina roƙa musu gafara, Allah ya yafe musu kurakuransu, sannan kuma Allah ya sa inda suka je yafi nan. Sannan ina roƙon Allah ya tsare jagororin addinin Musulunci na Iran, tun daga Mujtaba Khomeini da duka 'yan gwagwarmayin da suke bashi goyon baya domin ci gaba da daga likafar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma wato duniyar Musulunci gabaki ɗaya. Allah ya tsare su, ya masu kariya, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba su fikira da ilimi yadda za su ceto al'ummar su daga matsin nan da suka ciki. Daga ƙarshe ina so in yi addu'a Allah ya taimaki ƙasa ta Najeriya, Allah ya fita da kuncin matsalar tsaron take ciki, sannan Allah ya muna maganin azzaluman shugabanninmu, sannan kuma Allah Ubangiji ya canza mana su da mafi alkhairi. Ni kuma da ire-ire na suke cikin irin wannan hali na gwagwarmaya, Allah ya ba mu kariya ta dindindin, Allah ya tsare mu da tsarewar shi, Allah ya tsare mu da sunayen shi, sannan kuma Allah ya ba mu kariya da kariyar shi. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya san duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku Amurka ƙarya nawa ta yi daga fara yaƙin nan zuwa yanzu? Ku faɗa mu a comment section. Allah ya samu dace. Na gode.
Magana ta gaskiya, ana azaba a ƙasar North Korea. Wanda ba sani ba, Kim Jong ya fitar da sabon bidiyo satin da ya gabata inda yake yaba wa sojin ƙasar saboda sun hukunta kansu da kansu ta hanyar kashe kansu. Wanda ba sani ba, ɗaya daga cikin manyan manyan dokoki a ƙasar North Korea fa shine idan ana cikin yaƙi wata ƙasar ta kama sojan North Korea, to kada kuskura ka dawo North Korea, ka je kashen ka kashe kanka. Kuma idan har ba kashe kanka ba, to kayi wa ƙasar babban laifi. Kuma idan ma ka dawo ƙasar, ba barin ka za a yi ba. To idan ba ku manta ba, ai a halin yanzu akwai sojin ƙasar North Korea a ƙasar Rasha da ke taya ƙasar Rasha yaƙi ko? To sojin ƙasar Ukraine fa sun kama wasu daga cikin sojin ƙasar North Korea. To daman da gwamnati suke yawo fa, ana kama ka fa sai ka tara kanka kashe kanka fa shikenan. To cikin wanda suka kashe kana su ne fa labari dawo shugaban ƙasa fa shine ya hawo mun bare yake godiya, yake yaba musu da cewa sun zama jarumai, sun girmama ƙasar su, ba su bari an ciwa ƙasar North Korea mutunci ba. Bacin ya gama sanarwar tashi, aka ja ka a kabarin ƙarya, aka musu addu'o'i, aka musu biki. Sai dai aka musu jana'iza daga nesa duk da sun kashe kansu. Wanda ba su kashe kansu ba nan fai kwarara musu wanda cewa fa sun yi laifi da suka bari aka kaskantar da ƙasar North Korea. Kuma kar su kula su nemo hanya su dawo inda ƙasar North Korea suke. Ko matsala shine ba wai idan har ba kashe kan naka ba wai laifin ya kaɗai zai shafa ba, zai iya shafar danginka da familin ka da ke North Korea a zaune. Dan haka su ma Allah Allah suke fa kada ka dawo ka shafa musu kashin kaji. Wanda kuke gani inda cikin sojin da aka kama ba su kashe kansu ba ne ba suke kuka suke alhini, domin san shugaban ƙasa fa zai bi ta kan ƴan uwansu. Wannan sai kuka fa ana tuhumar su da laifin treason, domin idan ba kashe kan naka ba kayi treason, ka saba wa ƙasa, ka yaudari ƙasa, kuma sannan laifin ba kaɗai zai shafa ba, zai shafa ƴan uwanka ma da ke ƙasar North Korea. Shi yasa hankalin sai tashi abin da yasa ba su kashe kansu ba. Kuma BBC ta musu interview ta wallafa a shafinta. Ƴan ƙasar North Korea suna ganin jidali. Akwai dokoki da yawa a ƙasar North Korea. Na farko, tashar gidan TV su guda uku ne, ba su da social media, a sa kaya irin na shugaban ƙasa, in kai aski na shugaban ƙasa kisa ne. Ba abin tambaya nan shine, shin za ku iya rayuwa a ƙasar North Korea? Ga muku ba ko wanda aka yanke masa hukuncin ɗaure da rai fa saboda ya tsinci poster da ake zagin shugaban ƙasa ya saka a jakarsa, aka tsinci poster a jakarsa. Allah dai ya samu dace.
Gidan talabijin na CNN ya ruwaito cewa Shugaba Trump na Amurka yana cikin damuwa da rashin jin daɗi a kan yarjejeniyar da zai samu hannu tsakanin gwamnatinsa da gwamnatin ƙasar Iran. Wato a cikin yarjejeniyar, bayanai sun tabbatar da cewa akwai wasu kuɗaɗe da ƙasar Amurka za ta biya Iran a madadin kuɗin diyya. Sannan kuma akwai kuɗaɗen ƙasar Iran wanda shekara da shekaru gwamnatin Amurka ta sa wasu ƙasashe na Turai da Gabas ta Tsakiya da ita kanta Amurkan da wasu hukumomi na kuɗaɗe na duniya da suka riƙe wa'innan kuɗaɗen na ƙasar Iran. Da Shugaba Trump na Amurka, gidan talabijin ɗin na CNN ta ruwaito cewa idan har aka sa hannu akan wannan yarjejeniyan, ƙasar Iran za ta samu kuɗaɗe masu tarin yawa, wanda shi kuma baya son haka ya kasance a lokaci ɗaya, saboda zai iya ba su dama wurin ci gaba da harkoki na nukiliya da ƙera makamai masu linzami da suke yi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan shi, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode. Wani shawara za ku ba mu Shugaba Trump na Amurka? Ya amince kawai ya sa hannu ko ku ya ƙi? Mu haɗu a comment section. Rundunar sojojin ƙasar Iran na IRGC sun kai ma Amurka ƙazamin hare-hare a sansanin sojojin Amurka da ke Kuwait da wanda ke Bahrain. Wato rundunar sojan na ƙasar Iran na IRGC ta ba da sanarwar kai mata hari ko kuma kai ma tankin ɗaukan dakon mai na ƙasar Iran hari a yankin Hormuz, wanda yake ɗauke da lita masu dubbai na mai, kuma ɓangaren injin na jirgin ruwan ya lalace gaba ɗaya da Amurka ta kai hari. A mai da martani, rundunar sojoji na ƙasar Iran na IRGC sun farma sansanin sojan Amurka da ke Kuwaiti a birnin Kuwait City, sannan kuma wanda ya fi muni, Shine hare-haren da suka kai birnin Manama na ƙasar Bahrain, wanda akwai sansanin sojan Amurka da ke ɓangaren helicopter squadron, wanda rundunar sojan na ƙasar Iran ta ce ta yi ragarga da shi, an ga wuta na ci a wurin. Sannan kuma akwai US Fifth Fleet Headquarters da ke nan birnin Manama, wanda daman nan ne ake controlling ɗin duk wani sansanin sojan Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, wanda rundunar sojan na ƙasar Iran ta yi fata-fata da wurin. Daman an gyara wani ɓangare ne bayan hare-haren da ƙasar Iran ta kai, to yanzu ɓangaren ma an lalata. Ana jiran daga fadan White House, daga ma'aikatar harkokin yaƙi, daga ma'aikatar harkokin waje na Amurka a bayyana irin barnan da ƙasar Iran ta yi a wannan, kuma da irin matakin da Amurka za ta ɗauka. Iran ta ce muddin aka kashe mata ko kare ko aka yi mata ƙwarzane, to irin harin da za ta riƙa maidawa kenan, saboda Amurka na take yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu Dan Show. Muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kuma akwai tsarin da Ɗan Show ta fito da shi na sai da 5 gig akan ₦1,500. Ku garzaya ku samu naku cikin rahusa. Wato wannan tsarin abin yana ba wa duniya mamaki sai an.